A gaban uban da ya haife ni ma na sha shisha, balantana a gabanku. Wannan martani ne wadda Tumba Gwaska ta aiwatar ga masu zaginta. Jarumar Tumba Gwaska ta mayar da mabiyanta da suka yi ca a kanta martani kan wani bidiyo da ta saki. Jarumar dai ta saki bidiyon ne tana shan shisha, hakan ya sanya da yawa daga cikin mabiyanta suka fara zaginta. Ta bayyana cewa a gaban mahaifin da ya haife ta ma ta sha, balantana kuma a gaban wasu. Ga dukkan alamu mabiyan jaruma Tumba Gwaska sun kai ta maƙurar ɓacin rai, wanda har ta kai ta ga wallafa wani bidiyo tana musu martani kan cece-kucen da suke a kanta. Kan ta yi bidiyon ta tana shan shisha. Cikin fushi jarumar ta wallafa wani bidiyo inda take martani ga masu zarginta kan sun ganta da shisha. Ta bayyana musu cewa tsarin rayuwarta daban da tasu, kuma ita 'yar Nijar ce, 'yar Faransa. Don tana shan shisha za ta yi bidiyo ba, ba ta ga dalilin da zai sa ta ajiye shishar ba, tunda ta sha a gaban mahaifinta, balantana su. Jarumar ta ƙara da cewa ita ba 'yar ƙwaya ba ce, shisha ce kawai take sha, kuma ta nuna wa duniya, kuma duk wanda ya zage ta sai ta rama, tunda uwa ba ta fi uwa ba, kuma tana ɗaukar sunan masu zagin nata za su san ko ita wace ce, za ta ɗauki mataki a kai. Jaruman dai sun yi kaurin suna wajen jawo kace-nace a kafafen sadarwa a kan abubuwan da suke. A kwanakin baya aka sha fama da badaƙalar fitattun jarumai guda biyu na Kannywood, wato jaruma Maryam Booth da kuma jaruma Safara'u ta cikin shirin Kwana 90, waɗanda bidiyon su na tsiraici ya dinga yawo a kafafen sadarwa. Muhimmiyar sanarwa, shafin Naija.com Hausa ya koma Legit Nigeria Hausa. Mun gode da kasancewa tare da mu. Domin sauke manhajar labaran Legit Nigeria a wayarku, ku ziyarci shafin Play Store ko kuma App Store domin samun naku kuma. Mun gode, sai anjima. Assalamu alaikum, is Alamin S. Usman. Thank you very much for watching my videos. For my latest updates, subscribe my YouTube channel and follow me on Facebook, Twitter, and Instagram. The information is below. Assalamu alaikum.